أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Bayan haka, ‘ya'yan uwa masu albarka, barkanmu da saduwa a wannan rana mai albarka ta Juma'a, 29 ga watan Shawwal, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara 1447, wanda ya dace da 17 ga watan huɗu, wato miladiya ta Annabi Isa alaihi salatu wasalam shekara 2026, idan har hakan ya inganta. Ina farin cikin saduwa da ku a wannan lokaci cikin wannan makaranta mai albarka, cikin wannan masallaci na Uthman bin Affan a nan wato asalin garin Ganye, a unguwa ta Gangalaso. Muna fata Allah maɗaukin sarki ya sa albarka a cikin wannan haɗuwa tamu, kuma ya fahimtar da mu abin da muka zauna domin sa, shine Alkur'ani. Idan muna iya tunawa, muna cikin Suratul Ma'arij har yanzu. Ko za a iya tuna wace aya muka tsaya? Na eh, a kawai aya ta nawa? Aya ta 7. Eh, na tambayan aya ta nawa ko sauransu yana taimakawa wajen mu gane ana bibiyan karatu, domin tabbacin dai za a bibiya ba za a manta da wace aya ake ba. Aya ta 7, duk da cewa na karanta wasu ayoyi a gabanta a matsayin assignment da muka bayar, ɗalibai su je su lura da waɗannan ayoyi kafin mu zo mu karanta su. Idan kun tuna a baya, ko kuma a yanzu zan ban mu nema za a karanta waɗannan ayoyi daga ta 1 har ta 7 ɗin ne, su sai mu rubuta waɗancan waɗanda karanta su kawai ne insha Allah. Na shirya sai a karanta mu daga aya ta farko.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na.
سأل سائل بعذاب واقع.
Na.
للكافرين ليس له دافع.
Na.
من الله ذي المعارج.
Na.
تعرج الملائكة والروح إليه.
Na.
في يوم كان مقداره 50,000 سنة.
ممتاز.
فاصبر صبرا جميلا.
نعم.
إنهم يرونه بعيدا.
نعم.
ونراه قريبا.
الحمد لله. إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا.
نعم.
الحمد لله رب العالمين. Gaskiya Karatu ya yiwu an yi karatu ƙwarai da gaske. Ubangiji Allah ya sa albarka.
Amin.
Insha Allah. So yawma takunu sama'u kenan ko?
Na'am.
Yawma takunu sama'u. Sai mu lura da kyau. Idan muna iya tunawa jama'a a gurguje, harufan madda guda nawa ne?
Guda uku.
Guda uku ko?
Eh.
Da me da me?
Akwai yawo ko ba haka?
Na'am, ya'u sakin.
Eh, ya'u sakina.
Na sai me?
Alifu sakina.
Na ɗauka mun faro daga ƙasan, to shikenan, alifu sakin.
Na.
Sai me?
Sai wawu sakina.
Sai wawu sakin ko? Alifu sakin, wawu sakina, ya'u sakina. Haka ne harufan ja ko? Ba su da na huɗu a gaba ɗaya Larabci kaf. Haka nan kuma a cikin Alkur'ani, da inda kaga an ja, to ɗaya daga cikin waɗannan harufan ne a wajen. To abinda za mu yi la'akari da shi, mun yi a baya amma tunatarwa ne. Shi alif na ja, wato alifin maddi, ana jan shi ne don ya zama harafin da ya zo kafin shi yana da ne fataha, sai ga an cire masa wannan ɗaurin. Cire ɗaurin alama ne na cewa za a ja wannan alif. In ba da misali muka ce kamar ma, ba za ka ga ma da ɗauri a sama. To da ƙa'idar jan alif ɗin ta cika shine a sami fataha kafin alif. Wawun, akan ja wawun ne lokacin da me harafi na ƙarshe kafin wawun ya zama me ya zama damma, ma'ana rufa ko? Idan haka ta faru to za a ja wawun. Misali mu ce wannan, a gan an samu wannan, me za a ce? U ko? To ga ya'un. Ƙa'ida ta jan ya'u muka ce a samu me harafi mai kasra ko kisra kafin ya'u, ya nuna za a ja ya'u. Wannan misali mai sauƙi shine muka ce mai fi ko? Ƙa'idan ja ko? So yau abinda za mu lura shi ne wato huruful lin, huruful lin ma'ana harufan da suka saba dokan ja. Waɗannan huruful lin ne nan tambaye mu su guda biyu ne. Huruful maddi guda uku ko? Ga su nan. To ɗaya za ka cire kawai na farkon, sauran su ake kira huruful lin. Da wanne da wanne kenan? Wawun da ya'un, shi kenan. Wawun da ya'un, su biyun nan ne kawai huruful lin. So darasin namu a nan yake, wanda alif. Mun fahimta ko? Lin, lin, eh, lin haka, lini, an gane ko? Kama haka lin. To waɗannan harufa yaushe ne za su tashi daga harufan ja su zama harfin lin? Sai muka ce eh, hakan zai faru ne idan an samu wawun ɗin ga can mai ɗauri, amma kafin ita sai zama ba don ma aka samu, sai zama watakila fataha aka samu. An gane ko? Kaga yanzu fataha aka samu kafin me? Kafin wawun. An fahimta? Kaga ka'idar ai ta canza daga don ma kafin wawun, yanzu ya zama fataha kafin wawun. To yanzu nan ba ja za a yi ba, shi yasa ma sai a bar mata ɗaurinta a kanta. An fahimta ko? A ga ma lokacin da za a ja ta sai muka cire ɗaurin, da za a ja sai aka cire ɗaurin. Ɗaya kenan. Yanzu wannan misalinsa shine me mu ce da za a karanta wannan jama'a?
Yawma.
Na?
Yawma.
Yauma. A gaba yadda za ka ce yauma ba ja, kuma mun san ka'idan, mun san dalili ko? Saboda nan fataha aka samu kafin wawu. An gane? Yana nan a cikin Qur'ani da yawa. Yanzu misali ai muna da wannan, muna da wannan. Da za a karanta wannan? To shine na yawon shi kuma. Kun gani? Fataha kafin me? Kafin yawon.
Shine a nan ga dama ƙa'ida ta jan yawon a samu kisra kafin yawon. Yanzu sai aka samu fataha kafin ita yawon. An fahimta jama'a? Kaga yanzu wannan yawon din ba ta ja bace, ta koma harfin lin. Ɗaure ta za a wajen, za a ji kuma sautinta lai. Ka gani? Lai. Nan kuma yau. Kaga an ji wawun a nan amma a ɗaure ko? A ga laisa, laisa ko? Laisa. Ai muna da alaihim, alaihim. Kun ga wannan yawon nan? Kun ga asali ta ja ce, amma kasancewar fataha aka samu kafin ita, sai zama ba za a ja ta ba, sai a ce me? Alaihim. Mun fahimta ko? Akwai innahu kana, innahu kana, a ga tawwaba. A gani? Tau. Asali wawun biyu ne. Innahu kana tawwaba, haka. Mun fahimta ko? Wawun biyu ne, ta farkon mai ɗauri ce, tau tau. An gani? Fata ne kafin wawun. To amma me yasa ba a rubuta su guda biyu? Me ba za a rubuta su biyu ba? Da ita wannan ba mai cin gashin kanta ba ce, mai ɗauri ce. Akwai buƙatar a shigar da ita cikin yar uwarta da ta zo mai wasali, in take iya motsi ita kaɗai. Sai a haka, sai kaga an sa shadda a nan. An fahimta ko? Kai da ganin shadda nan ka san na wawun ne a nan. Tau, ita wannan wawun ta farkon ita muke magana a kai. An fahimta ko? Yanzu ba harafin ja ba ce. Eh, fatatai ne. Eh, ba saboda tsayuwa na ce tawwa, asali rubutun yana nan tawwaban ko? Amma muka ce in za a tsaya ai za ka yi amfani da wasali ɗayan sai ka ja alif, sai zama tawwaba, tawwaban sai zama tawwaba. Na titina mana wannan a baya, na ce tsayuwa akan fatatai ne ka'ida ce mai zaman kanta da ake kiranta maddul iwab. Maddul iwab, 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 ma'inun. A gani? Iwadu, iwab, iwab. Na sai in ɗaura wannan. Iwab, iwab, maddul iwab. Sai mun zo kan magana akan maddoji. A taƙaice dai mun gane yanzu mun samu haruffan lin ko? Guda nawa jama'a? Da me da me? Wawun da ya'un. Yaushe ne za su koma harfin lin? Yaushe ne wawun zai zama harfin lin? Ya zama ba rufuwa aka samu kafin shi. Yaushe ne ya'un zai zama harfin lin? Idan ba da kisra. Yawa, don haka kaga ko don ma aka samu a nan, ka san ya'un din ba ta ja bace. Ko kisra aka samu a nan, ka san wawun din ba ta ja bace. Wanda ka'idan jan wawun ya zama donma, ka'idan jan kafin wawu, ka'idan jan ya'un ya zama kisra kafin ya'un. Mun fahimta jama'a? To me yasa na fara da wannan darasin na tajwidi? Shine saboda karatunmu na yau din ya fara da wannan ka'idan. Ga gashi kamar haka. Ya'un fata jama'a, in ta ɗaura wawun, yau, yau, yau. Wannan shine dalilin da yasa muka fara da wannan. Kaga ya nuna wawun din ba ta ja ba ce. Mimun fata ma, in an haɗa duka fa jama'a. Na'am, na'am, yawma. Kaga duk inda muka ga wannan Qur'ani ai we'll be familiar with it, dan an riga an san shi. Yawma, yawma, yawma. Ba matsala ko? Ta'un fata jama'a. Yawwa. To yanzu wannan kafin ne ko? To da donma Wawun ɗin na ja ne ko ba na ja ba? Yawwa, kun gane ko? Kaga yanzu wannan ya zama na ja, amma wannan ba na ja ba ne. Me ya raba su? Me ya bambance su? Wannan fataha ne kafin wawun, wannan kuma domma kafin wawun. Mun gane bambancin ko? Wannan ka'idar ba a wannan surar kawai ba. Yasa nake so mu gane wannan, ɗalibai su gane duk inda aka samu irin wannan yanayin na karatu, to ga yadda za a karanta shi, don ka'idar ba canzawa za ta yi. Tana nan a kowace sura aka shiga, waɗannan ka'idoji ake karanta ba sa canzawa, suna nan haka za a yi amfani da su a sauran surori. Yauma yanzu sai zame nan daga tawun ne ya za a karanta? Yawwa, taku. To nunun da domma, aha, sai zama mai takunu. Daga can fa? Yawma taku, ku, ku. Duk inda kaga ja, muka ce in dai ba hamza ne ya zo a gaban ja ɗin ba, harafin ja ko kuma wato harafi mai ɗauri, to biyu ake jan shi. Sai da in hamza ne ya zo, to sai ga an ƙara ja. In harafi mai ɗauri ne ya zo, sai an ƙara ja. An fahimta jama'a? Yawma taku. To idan mun sami wannan, mun ga hamza a gaban alif ko? Za mu ƙara ja, haka ne? To mu faro daga farko. Alif fata in ya ɗaura lamun, alko, sinin fata sa, mimun fata idan ya ja alif. A'a, yanzu ka ai ba zo kan hamzan ba. Yawa, ai hamzan ce ta janyo ƙarin ja, yanzu ba zo kanta ba. Mimun fata in ya ja alif, ma, ja biyu ko? Yawwa, to yanzu in za mu karanta tare da hamzan nan, to shine yanzu ƙarin ja zai yi aiki. Mun gane jama'a? To za a gwada karanta mu ji yadda muka faɗa a nan ɗin kawai. Na? Wato ya kaji shi Allah sama, Allah sama'u. Ya za a gwada karanta har da shi ɗin, a faro daga nan. A faɗi lamun ɗin. Ya kaji takunul, takunul sama'u, haka ji karatun. Me yasa? Saboda da lamun da sinin wajen fitan su ɗaya ne, makwabta ne, mutaqaraban, da lam da sin. To wajen mutaqaraba ne, wajen fitan su kusan ɗaya nan, makwabta ne kusa da kusa. Yasa ba za su faɗi a faɗu a lokaci ɗaya ba, kuma ba a samu ɗan gargada ba. To yanzu tun da makwabta ne, sai ɗaya shiga cikin ɗaya kawai. To ne ne ya fi dacewa? Na farkon ne zai shiga na biyu, ko na biyu ne zai dawo baya? Yawwa, to shine sai kaga sai a cire wannan ɗaurin. Yanzu gashi a rubuce, amma sautin lamun ɗin ba zai bayyana ba. Tunda mun yadda za a shigar da shi cikin sin, to akwai alamar shigarwa. Mecece ita? Yawwa, to sai ta sauka akan sinun. To kowa ya ga sinun ɗin nan ya san cewa lamun ɗin nan aka shigar cikin sinun. Mun fahimta jama'a? To yanzu ba za a ji sautin lamun ba, sautin me za a ji? Sinun. Tunda makwabci ya shiga cikin gidan makwabci, yanzu ai ba za a kira shi ba, za a kira shi ba shi, tunda ba gidansa ba ne. Sai a kira asalin mai gidan. Yanzu sai mu kira sinun ɗin, ba za mu kira lamun. Mun fahimta ko? A gwada karanta yanzu, sai a shigar da lamun ɗin cikin sinun mu ji na.
يوم تكون السماء.
Yawwa, sama'u. Tunda mun ce za mu yi la'akari da hamza, shi yasa muka ƙara ja. Amma yanzu da tsayuwa zan yi jama'a, in ka sami irin wannan wurin kana so ka tsaya da sama'u da ma'u, an gane? As-sama haka. To a nan ƙa'idar ita ce za ka gama jan wannan biyar saboda maddul wajib. Yasa ya zama maddul wajib? Na ce duk madda Da ta zama dole sai an haɗa ta da hamza kafin ma'anar kalmar ta cika, to sunanta maddul wajib. Maddul wajib. Duk madda, wato ja ko, da dole sai an haɗa da hamza da ta zo a gaba kafin kalmar ta cika ta ba da ma'ana, to wannan madda ɗin sunanta maddul wajib. To kaga yanzu nan hamzan nan ana cire ta, to ma'anar kalmar ta rushe, dole sai an hada da hamza. Ma'u ruwa, in ka ce ma kai shiru, ma taɓija, a ce wanda ya fara yaren abin nan, ma kai ta ma, ba wanda zai fahimce ka a matsayin ruwa kake nufi, dole sai ka hada da u. An gane ko? To haka nan ma as-sama, to shi ma, to nan ma haka. To nan me ka'idar? Ka'idar shine ka gama ja biyar din sai ka ɗaure hamza. Yanzu ba za ka ce u ba, sai zama mai jama'a, bari in gwada in gani, a gwada faɗa ne. Yawwa, ma, sai ka ɗaure hamza ɗin. Mai kan u yanzu ya kuma kawai u, ka ɗaure shi. To haka nan as-sama shi ma sufaha. An fahimta ko? To wannan maddul wajib ne ake masa wannan. To don haka ne a taƙaice yanzu mu ɗauka mu kaddara za mu wuce. Na dai nuna mana yadda za a tsaya ne in tsayuwa ne ta kama, kuma a ko'ina ne in za ka tsaya a sama'u yadda za ka yi kenan. Za ka gama ja biyar ɗin sai ka ɗaura hamza. An fahimta ko? Yawma takunu sama'u, ja nawa jama'a? Yawwa, saboda me? Maddul me? Maddul wajib ne. Ba za ka iya raba shi harafin ja ɗin da hamza ba, dole sai ka haɗa su kafin ma'anar as-sama'u ɗin ya cika. To wannan maddul wajib kenan. Amma madda da za ta zo kuma hamza, madda ta ƙare a wannan kalmar, sannan hamza ta fara a sabuwar ta kalma, za ka iya raba nan, ka raba tsakanin harafin ja da kuma hamza. To wannan ana kiran shi maddul ja'iz. Maddul ja'iz. Wannan ko da ka dakata a nan, ma'anar wannan kalmar ta cika, saboda wannan hamzan ba wai tana cikin, tana haɗe ne da wannan kalmar. Ana kiran shi maddul ja'iz. An gane ko? Maddan wato da kana iya ganin dama ka tsaya a nan. Amma wannan ka'idar, tunda ba a zo kan hamzan da ta janyo ja ɗin ba, biyu za ka ja in za ka tsaya a nan. Eh, za a sa, za ka gan shi a rubuce a Ƙur'ani, amma yanzu kai ɗin sai ka sanya za ka karanta shi. An gane ko? Kamar inna, kun gani? Ba ga harafin ja ba? Ha? To wannan kalmar ta cika. To a gaba sai muka samu wata a'tainaka, a'tainaka. Ka gani? A'tainaka, hamza kuma tana wannan kalmar. Mun fahimta ko? To dole za a sa alamar ƙarin ja, amma wannan ana nufin game niyan wucewa. Don haka in ka zo wucewa sai ka ja wannan huɗu ko biyu. Wannan dama maddul ja'iz ne, shi ana iya jan shi biyu ko huɗu. So kaga yanzu kana iya tsayuwa a nan, amma in tsayuwa za ka yi ba za ka ƙara ja ba, sai ka bar shi biyun shi. A gwada karanta a tsaya ɗin mu ji. Yawwa, an gani? Kuma ka yi numfashi sai ka ce me? Yawwa, kuma duk ya ba da ma'ana. Inna, haƙiƙa mu ne, sai kai shiru. A'tainaka, muka yi maka kyauta, muka baka. Kaga muka baka kalma ce daban, in haƙiƙa mu ne kuwa kalma ce daban. To wannan maddan ita ce, wannan ita ce kusan hanya mafi sauƙi da za a gane maddul wajib da kuma maddul ja'iz. Kaga yanzu wanda dole sai an hada da hamza da harafin ja ce maddul wajib. Za ka iya raba tsakanin ita wannan abin nan ɗin allikafar da kuma hamza. Wannan kuma za ka iya rabewa tsakaninsu.
So maddul jaiz kenan. To takunu sama'u ko kafin jama'a, kafin fata ka, inda za ka ja alif sai zame ka ko. To amma mu duba mu gani, yanzu na ɗan raba nan ko. Kaga yanzu ɗauka haka, kafin fata in ya ɗaura lamun kalko kal, dan nuna mana cewa wannan kafin ɗin tsari ne na karatu na ƙa'ida shine ya haɗa shi. Mun fahimta ko? Ka ɗin ne kawai in rubuta maka haka, haka ai haka yake ko? Mu gane cewa wannan alif ɗin ni nufi na ba zai aiki ba yanzu in za ka wuce. Mun fahimta? Yanzu wannan alif ɗin ka kaddara gashi ba zai aiki ba. In an zo karanta sai ya zama kal kawai. Kaka ce kal, ka ce za ka ja shi saboda ayyana babu, ba za ka yi amfani da shi ba tunda wucewa za ka yi. Mun fahimta ko? Sai zama kal. Mimun donma in ya ɗaura ha'un mu mu ko, to ka ɗauka cewa lamun kisra akwai sautin li a wajen ko? To mu duba inda harce ya je taɓa wajen li ɗin, kowa ya faɗi li ya la'akari da inda lamun ya je taɓa, a harce ya je taɓa. Eh, ka faɗi naka kawai, ka yi la'akari ina harcen ka ya je taɓa. A sake yanzu? Na'am? Kowa ya kiyaye? To in an zo ƙarshen ayan nan harcen naka ya je wajen ya taɓa, ya sa kawai kaka ce li ɗin, ka yi an gane? Ba dai kowa ya gane da harshe ya je taɓa ba. To in an zo tsayawa ma harshen ya je taɓa wajen. To dan ɗaure shi za a yi shi lamun ɗin. Sautin shi ne kawai ba za a fita li ɗin ba gaba ɗaya, amma dai zai dan harce zai je makale a wajen. Na a karanta shi kadai mun yi? Na? Yawwa, dan kar mutum ya je kawai ya tsaya ya ce kalmu kalmu. Na san galibi ana faɗan haka. Yawan wata kun sawa sai zo kalmu kalmu. A'a, wannan wajen harcen ka ya je wajen lamun ya makale a wajen kalmu kalmu. Yawwa, kalmu. An gane ko? Kuma wasu wani sai ka ji wani ya ce kalmuhul kalmuhul. Yanzu ka ba shi don ma'ai ka ce kalmuhul kalmuhul, kaga ka ba ha'un don ma. Dukkan su biyun ake so ka ɗaure a lokaci ɗaya. Don haka tunda ita ce ta farko, sautin ta zai fito mu, sannan akwai l a ƙarshe. Na jama'a, karanta mu ji daga nan.
يوم تكون السماء كالمهل.
Yawwa, kar a ce kalmuhul muhul, a an ce hul ɗin nan to an ba wannan don ma ɗaure shi aka yi mu mu mu. An gane ko? Mu sai a kai harce wajen lamun. Mun fahimta ko? Yawma takunu as-sama'u kalmuhl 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 kalmuhl. Ba na ce liƙin, amma harce na tafi da ɗin nan kalmu. Yawma takunu, a sake mu.
يوم تكون السماء كالمهل.
Yawa, kowa ya tabbata wajen harshensa ya je wajen lamun ko? Na to haka za mu yi aya ta gaba, ba za mu sha wahala ba ƙarshen. Yawma takunu sama, aya ta 8 ko? Aha. To wannan wata kunu kan ba mu da matsala. Wata kunu, wata kunu, dan mun yi ta kunu a nan. Yawa, To nan nunun jama'a, nunun damma in ya ɗora lamun, yawwa, wata kunul ko jimun kisra. To akwai bawun a nan, bawun fataha kenan, alif ɗin na me? Na madda ne, yawwa. Aha, wata kunul jiba ko sai zama jiba jabi ko lamun don ma a gwada karanta wani.
وتكون الجبال.
A no, a karanta har da don ma ɗin na a sake mutum.
وتكون الجبال.
Yawa, wata kunul jibalu ko yawa, in tsayuwa za ka yi kasance haka ɗaura lamun, sannan kuma nan za ka iya ja biyu, za kuma ka iya ja huɗu, sai ka tsaya, ko kuma ka ja shida, ya zama maddul arid lissukun. An gane ko? In dai ka tsaya nan ka mai da shi maddul arid lissukun. So yanzu mu gwada tsaya mu ji, mu tsaya a huɗu, mu ja huɗu a wajen na wata kunun.
وتكون الجبال.
Na?
وتكون الجبال.
Yawa, jibal, kaga yanzu harce ya je lamun, to nan ma haka in tsayuwa ne fa muke nufi, amma muƙaddara za mu wuce. Wata kunul jibalu, to kafin fata ka ko to kafin fata an ya ɗaura lamun kal ko ainun kisra, ainun kisra, i, ainun kisra, i, i, i. Na ce kana dage ba sai ka dage. Ainun kisra, i. Idan i din ya ɗaura ha'un, i, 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 nan ne mafitan me ha'un din ko ƙarshen makogwaro, i. To nan kar mu manta, yanzu mu faɗi hadda kisra, kal'ihni ko wata kunul jibala fara.
وتكون الجبال كالعهن.
Kal'ihni ko? To a duba inda ni din, inda harshen ya je ya taba wajen ni, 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 ni. To in ka zo in ka ɗaura ha'un, to harshen naka a ƙarshe ya je ya taba wajen. Kal'i, kal'i, i, kal'i. Wa takunu aljibalu kal'i. A sake mu.
وتكون الجبال كالعهن.
Ainun ne, kara manta. Wa takunu aljibalu.
وتكون الجبال كالعهن.
Wa yake ƙoƙarin ƙara ja a nan? Ja biyu ne. Wa takunu.
وتكون الجبال كالعهن.
Kal'i, kal'i, eh, eh, eh. Yawa, a ƙarshen na kai harce na wajen nunu. Kal'i. Harufa biyu ake ƙoƙarin ɗaurewa a lokaci ɗaya, shi yasa zai ɗan yi abin nan. Don haka fahimta ce za ta kawo abin nan ɗin. Wata kunun jibalu kal'ihi ko kal'i. Wala yas'alu. Wawun fata, lamun fata, in ta ja alif. Inda mun ce lamun ne, combination ne na alif da lamun da alif, shi ne yake ba mu mai lamun alif ko? So wannan alif ɗin na ja ne. Mun gane jama'a? Yawa, in ka ga lam alif dai lamun ne da aliful madd. Wala to ya'un fata idan ta daura sinin, yes ko kana da kara ce yes ya yawa yes. Hamza fata, lamun donma, lu ko? Wato mu gwada hadda lu din, mu fada mu ji wala.
ولا يسأل.
Na?
ولا يسأل.
Wala yasalu.
Wala yas'alu, wala yas'alu ko aga ha'un fata, ha'un fata. Yawwa, sautin ka kumanta duk sanda aka tashi faɗan ha, to iskar nan mai kaifi ta zama ta abin. Ha'un fata, ha'un fata. Yawwa, shi ma ba sai ka dage ba. Ha'un fata, ha ha ha, ha'un fata. Yawwa, mimun kisra ya nuna ya'un din ta madda ce ko ba ta madda ba? Me yasa? Yawwa, mimun damma idan ya gaura nunu mun ko? Yawwa, to idan ba ma buƙatan ganin ita wannan nunun ne, sai mimi sai mu ƙara damma ɗaya a nan, yana na amun ɗin shi sai zama hami na kada manta sautin na na domin ka ce hamimun, hamimun haka da wannan hamimun ɗin abu biyu ka faɗa daban-daban daban-daban su. An gane ko? Yawwa, hamimun wannan za mu iya cewa kamar wanda yake cikin kunci, daga ham, hamim, wanda yake cikin kunci na rayuwa ce hamim. Amma na hamim, hamim masoyinka da kake ji da shi shine hamim. Kaga in ka kira hamim hamim a matsayin hamim, sai kaga an samu matsala. Shi yasa yake da muhimmanci mutum ya kiyaye makharijal huruf. Sauti ne kawai ha da wannan ha ya canza ma'ana. Wannan ya zama hammi kenan, alham na kunci, nan kuma hamim na yan uwantaka, zumunta, abokantaka, abin nan hamim. Wala yas'alu hamimun, an gane ko? Wanda kake ji da shi, matsayinsa yake da a yawa a wajen shi hamim. An gane ko? Sadiq haka ya ma fi sadiq din ƙarfi. Wala yasalu hamimun hamima, hamimahu kenan ko? Sai zama hami hami. Wannan mimun ce in ta ja yawon mimun fata. Wannan ha'un ne ko kuma alif ne anan? Alif ko? Aha, na yi kuskure ne nasa. So kaga yanzu mimun fata ma, in ya ja alifa ma, an gane ko? Aha, to sai a lura. Yau ainihin na ce muku ina rubuta yadda za a karanta ne. Mun fahimta ko? Galibin na rubuta yadda za a karanta, tunda yana na ƙur'ani rubutu, to amma ya za a karanta shine yawa. Wala yas'aluna.
ولا يسأل حميم حميما.
A sake yanzu.
ولا يسأل حميم حميما.
Yawwa, wala yas'alu, wala yas'alu hamimun hamima, wala yas'alu hamimun hamima. An gane ko? A karanta daga nan mu ji. Yawma takunu sama'u.
يوم تكون السماء كالمهل وتكون الجبال كالعهن.
To kaji? Kun gane ko? Kun ji? Akwai inda donma ta fito a nan, akwai inda kisra ta fito a nan. Sai an lura da kyau, sai an lura kar a ba su kisra, ɗaure su ake so a yi. An gane? A sake ji yau madala, kiyaye nan ɗin sosai, kar a ce hu, kar ya fita hu ɗin nan, kar ya fita hi a nan, ɗauri ne na yauma.
يوم تكون السماء كالمهل.
Kaji? Muhul, kana cewa muhul, muhul, ka ba wannan donma.
Muhul, muhul, ka bata a wasali na don muh, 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 mu. Ai ka duba mana, muka ce da farko mimun donma in ya daura ha'un na mu, to nan za ka ce muhu ne? Ai ba za ce muhu ba, ai mu, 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 mu. An gane? To sai ga sautin l, l, l a gaba, mu, mu, ga li kuma ga l a ƙarshe. A gwada karanta mu ji na yawa, mu, mu. Yau mata kunu sama'u.
يوم تكون السماء كالمهل.
Yawwa, na.
وتكون الجبال كالعهن.
Ai wata kunun.
وتكون الجبال كالعهن.
Yawwa, wala yasalu.
ولا يسأل حميم حميما.
Alhamdulillah. An gane ko? Aha. To nan yawon donma, yawon donma yu ko ba'un fata. To ga sadun anan, ba'un ya daura sadun na na yawa, bas bas. Ah, sadun fata, ra'un damma na ya ja wawun, nunun fata, ha'un damma, hu, in ya ɗaura mimun, hum ko? A gwada karanta mu ji na yau. Kun ji sautin nan ko? Yubassaruna. To yanzu wannan muna so tunda sadun da sadun wajen fitan su ɗaya, sai ka dunkule su kawai, sai a dunkule su, shine sai ka ga an goge ta farkon. Mun fahimta jama'a? Duk abin da aka gani a Qur'ani akwai dalili, sai ina so a fahimci dalili. Yanzu tunda ka cire, sai a yi me? Sai a shigar da shi cikin na wato ta gaban sadun ta gaba ko? To me alama? Yawwa, to ka gani yanzu kai ka san me ya kawo shaddan wurin. A sake mu ji. Yawwa, kaga yubas, kaga na farkon ka fara fara yubas, yubas, sad, so so lebe zai in ka ce ya zama sin. Yubas, yubas, yubassaruna, yubassarunahum, ma'ana kowannensu yana ganin juna. An gane ko? Ko kuma a ‘yan uwa suna ganin ‘yan uwansu kuma za su gane su. Yubassarunahum, wato gani ma irin na kiliya, gani ba irin wanda ba shakku kake ko dan uwanka ne ko ba shi ba. Bassaruna, kana ganin shi kawai za ka gane shi din. A ranar tashin kiyama ne ana ga mana yanayin da za mu samu dan uwa, dole zai gane dan uwansa iri-iri, za ga dan uwanka za ka gane shi, kuma ganewa ba irin ta shakku shakku anya shine, a'a, yubassaruna, ganin ma na hakika ne ta yadda yubassaruna. To ya fata, wawun fata, in ta ɗaura dalin, dalin don ma kun gani ya waddu. Amma ai kuma mun faɗa wata ƙa'ida akan dalin, wa zai tuna mana? Yau akwai ƙalƙala a kanta. To yanzu ka yi ƙalƙala a wajen mushi. A'a, ka yi ƙalƙala a kan dalin, kakka tamke shi murji. A'a, na yawon fata fa. Aha, wawun fata. Aha, in ya ɗaura dalin.
A'a, wawun in ya ɗaura dalo ai ba za ka tamke shi ba, za ka bar shi, za ka yi slackening na. Ya wade, ya wade, ya wade, ya wadadu, ya wadadu, ya wadadu. Kaga karatun ba sai da daɗi ba ko? Ya wade, ya wadadu. Tunda ai mun ce dalun yana cikin qutubu jad ko? Harufa guda biyar ɗin da muka faɗa cewa su ba a tanke su in an zo ɗaure su ko? Ba har mun abin nan har an sa mun yi me ma'anan namanta, amma dan a gane. Mun gani? Mun gan su ko? Mun gani? Mun gan su? Su biyar qutubu jad, har na ce a yi ƙoƙari a haddace su. In an gan su a Ƙur'ani su kaɗai ne ba a tamke su wajen ɗauri. In an ɗaure su, ko ka same su da ɗauri, ko kuma kai kake so ka tsaya a kansu za ka sa ɗauri, to ba za ka tamke su ba, za ka bar su ɗan abin nan. Sai shi yasa muka ce ta'arijun menene, sa'ala sa'ilun bi azabin wa lil kafirin laysa lahu dafi min Allah dhil ma'arij. Me ko ma'arij? Sai muka ce ma'arij, je je. Ai nan ba ɗauri ba ne, mu ne muka sa ɗaurin da za mu tsaya. Ma'arij, an gane ko? To nan ga dalun, ga dalun, mun gani ko? A gana nan sai a ce ya wade du, ya wade du. Kaga karatun ai ya zama wani iri kenan ko? To shine dalilin da yasa sai a shigar da ita dalun ta farkon cikin me? Cikin ta biyu. Mun fahimta ko? Sai zama haka, sai a ɗan hau dalun ɗin da ƙarfi kawai shikenan. A sake mu daga nan. Na yawwa, ya waddu maimakon ya wadadu, yanzu an cire wa mutane wancan kalkala ya waddu, saboda wancan dalin ta shiga cikin wannan sun dunkule sun zama guda ɗaya. Ya waddul. To idan du ɗin ya ɗaura lamun sai ya zama mai yawa ya waddu. Idan mimun da donma ya ɗaura jimun sai ya zama mai a yanzu muka goge wani abu. Yawwa, sai na kuma rubuta a ga jimun ba, eh, ba an ɗaure shi a nan ba. Aha, sai zama ya waddul muje muje. Da Allah riƙe wannan ka'idojin, su ne za mu ta samun abin. Ya waddul muje, rawan kisra, mimun damma, in ka haɗa sai zama yaumi. Yawaddul mujrim, yawaddul mujrimu, muje muje. Kaka ce muji mujrim, ba a so jimu din ya bayyana sosai. Shi yasa aka ci kalkala ta kasu kashi uku, akwai karama, to wannan ita ce karama din. Muje mujrimu mujrimu muje muje, zaka dan shafi jimu din, mujrimu daban da mujrimu, muji, mujrimu. An gane ko? Kalkala karama kenan. Idan da tsayuwa zan yi a nan jama'a, kaga ba wani ja, kawai sai in ɗaure mimun. A gwada faɗa mu ji ya waddu. Ya waddul mujrim. Wato mujirimi mai bijira dokar Allah ko a ran tashin kiyama, ya waddu zai yi marmari, zai yi marmari, zai yi buri ina ma da. An gane ko? Allah ya tsare mu. Ya waddul mujrimu, lamun fata in ya daura wawun na yawwa, a kiyaye kana ce lawo lawo, lau daban, lawo daban. Lau, ka tafi kan wawun ɗin kai tsaye. A sake waje? Yawwa, kamar wannan ne a sake waje? Yau daban da yawo yawo yau, a tafi kan wawun ɗin kai tsaye a ɗaure shi kawai. Dan irin wannan karatu ana dan samun irin wannan matsalolin. Na ɗaura harafi kawai ka tafi kan shi kai tsaye, ka tafi kan harafi lau. To kaga ai wannan ka'idar ɗaya ce da wannan ko? Me bambancin su?
Kawai lamun ne a nan, nan ya'un, amma dama ba shi yasa ma ba mu yi la'akari da harafi ba. Mu damuwan mu wasali. Fata aka samu a nan, fata aka samu a nan, me ya zuwa gaba? Ya zama wawu. Saboda haka an sami harful li. Da mun faɗa su biyu ne, da ya'un da wawu. Shi yasa na fara ɗazu su, idan mun sami lau. Ya'un fata jama'a, idan ya ɗaura fa'un, ya yawwa, ta'un fata, dalun kisra, idan ya ja ya'un, yawwa, kaga yanzu you look familiar da irin rubutuna, saboda rubutun na sai a hankali. Kaga wani na nufin dalun kenan, kaga an samu matsala ko kawai dai haka nake nufi. Na ɗan saba da hakan ne, hakan dalun ɗin sai ya zama an lura da yanayin rubutu. Haka dalun nake nufi. Lau yaftadi ko lau yaftadi, lau yaftadi. A karanta mu ji?
لو يفتدي.
Yawa, ina ma da a bashi dama ya yi beli, ina ma da a bashi belin kansa. Lau yaftadi. Min ko? Mimun kisra in ya daura nono. Yawa, wannan ya yi sauƙi, shi yasa na fara. Ainun fata, ainun fata. Kaga ai bana dagiyar ainun fata. Yawwa, bai kamata sautin ainun ɗin ya sa sai jikina duka ya motsa ba. Ainun fata a tsakiyar makogwaro. Zalun fata, zalun fata jama'a, zalun fata ko? Eh, ranar na ga wani balarabe a Facebook yana ta na ce hadda ku su larabawa. Eh to, so kaga suna karantar da hurufin, za su nuna maka ya so do po da sauransu haka. To idan za a yi ɗaura alif sai ya zame yawa, in ka haɗa duka na min aza ko ba'un kisa min azabi kenan ko? Yawa yawa, amma in ka ga inda tsayuwa zan yi sai mun tuna mana dan sama sai ina ne ma na dai nuna mana wani abu mai kama da wannan, sai a ja nan huɗu, sai a daura ba'un. Allah za a gwada mu gani, a gwada mu gani, a gwada tsayuwa a nan, za a ja shi huɗu sai a daura ba'un. Harufa da na goge nan na lau.
لو يفتدي من عذاب.
Yawwa, azab. Kaga dai ana practicing haka, duk inda ka je a Qur'ani numfashi ya zo idan abin nan ka san yadda zaka tsaya kawai. An ce rigakafi ya fi magani ko? Ba sai ka haɗu da karatun ba, kafin ma ya zo ka riga ka san ga yadda za. Min azabi. Ya umfata in ya ɗaura wawu ya ko? To mimun kisa, yawwa, in ka haɗa fa yaumi. Wannan fa me yasa wannan ya zama yauma? Jama'a, na mana wata irin tambaya ta me yasa nan ya zama yauma? To nan fa yaumi ba? To sai a lura da kyau, sai a lura dan za a samu wani zai ce zai sa fata a nan yaumi ko? To kaga wannan mimun na an miƙar da ita. Hamza kisra i, i ko? In kaga dama sai ka sa ta ta ƙasa, ana sa yaumi i. To zalun kisra jama'a, idan ya ɗaura nono rin ko? In ka haɗa duka fa yawwa, aka ji yauma ba? Sai an lura. Tuni wani ya ce yauma. A sake waje? Yaumi idin ko? To muka ce in ba buƙatar ganin nono sai a share ta, amma ba za a bar ta haka ba, sai a yi Sai aka abin da zai wakilce ta. Yawmi idin yana na. To nan sai aka samu ba'un. Yanzu kan kumanta menene a nan? Yawwa, nunu sakina. Yawwa, irin wannan kan yayi. Nunu sakina ce za mu kaddara a nan ko? Yawwa, to yanzu ya za a karanta ta? Idin din za a batta, sai ka ce tunda ba'un ya zo a gabanta da ni nunu da bi na ba na ba, to nan in ka zo hada su zai baka matsala, nib nib, zai baka matsala. To shi yasa nan din sai ka mai da shi m kawai, shi n din sai ya koma m. An gane? Yanzu idin sai ya koma mai idin idin. An gane? To shine ma sai kaga an rubuta maka haka, an maka karaman mimun, wai ka gane cewa yanzu wannan nonon nan sautin ta ya tashi daga n na ya koma ma. Na ɗaya kenan ka'idar. Na biyu kuma gunna ta fito a wajen. Don haka tunda gunna za ta fito, haka ba za ka wato danƙe leɓɓan ba, sai ka ɗan sake shi kaɗan kaɗan ta yadda sautin zai fito. A gwada karanta. Yawa, idin idin muna da shi a ƙur'ani, idin ba'atha ashqaha da dai sauransu. Yawm idin ba'un kisra nan dai akwai gunna, kuma za sautin an san yadda za a karanta ko? Bari dan ja layi a wajen. Ba'un fata, to kaga ba'un biyu ne ko? Ta farkon kisra, ta biyun kuma fata, biba, haka ne? Nunun kisra idan ya ja ya'un ni ko? To ga kuma hi a nan, nihi nihi. To amma in za ka tsaya an baka dama sai ka ja shi yadda muka saba, mukan ja huɗu, sai ka ja shi huɗu, sai ka ɗaure ha'u, ba za ce yi ba, sai ka ɗaure ha'u. An gane? A gwada faɗa mu ji. Na bibani. An gane ko? In biyu ne kaga dama kuma za ka ja bibani, an baka dama idan ya zama madul aridi lisukun, kuma yadda dai na nuna mana ana. Aha. Ko ka ja shi huɗu, ko ka ja shida, ko ka ja shida, ko kuma ka ja shi biyu, ka mai da shi ɗabi'i kenan. Bibani law yaftadi min azabi yawmi idin bibani. An gane ko? Eh, na eh, to shikenan. Na a gwada karanta jama'a mu ji.
يبصرونهم.
Na.
يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه.
Har yanzu an samu wanda ya ce ma shi kaɗai, amma sai a kiyaye ayan yaumi ya zo, yaumi ini. An fahimta ko? Yanzu za mu karanta ne dan ya ɗan yi laushi kawai. Na. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. نعم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
يوم تكون السماء كالمهل.
يوم تكون السماء كالمهل.
Na sake.
يوم تكون السماء كالمهل.
A sake ne.
يوم تكون السماء كالمهل.
Na a sake.
يوم تكون السماء كالمهل.
Har yanzu dai.
يوم تكون السماء كالمهل.
وتكون الجبال كالعهن.
وتكون الجبال كالعهن.
عين وتكون.
وتكون الجبال كالعهن.
Sake dai.
وتكون الجبال كالعهن.
Sake dai.
وتكون الجبال كالعهن.
Sake dai.
وتكون الجبال كالعهن.
ولا يسأل حميم حميما.
ولا يسأل حميم حميما.
ولا.
ولا يسأل حميم حميما.
Sake dai.
ولا يسأل حميم حميما.
Har yanzu dai.
ولا يسأل حميم حميما.
Saura ɗaya.
ولا يسأل حميم حميما.
يبصرونهم، يبصرونهم.
يبصرونهم.
يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه.
يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه.
يبصرونهم.
يبصرونهم.
نعم.
يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه.
يبصرونهم.
يبصرونهم.
نعم.
يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه.
يبصرونهم.
يبصرونهم.
نعم.
يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه.
نعم, na ƙarshe.
يبصرونهم.
Na'am.
يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه.
An gane ko? Bibani. An gane? Alhamdulillah rabbil alamin. Wancan ayoyi da suka gabata, sa'ala sa'ilun bi azabin waqi', mun abin nan muka ce ana bin mu bashi na abin da ya shafi abin nan ma'anar ayoyin. Kawai ma'ana ne, ba tafsirin ayoyin kai tsaye da zurfi ba. Mai tambaya ya tambaya akan azaba da ake ta gaya musu, ake ta maimaita musu, za ta zo musu, za ta zo musu. Cikin sa'ala sa'ilun bi azabin waqi', mai tambaya yana tambaya a madadin jama'arsu, madadin shi da jama'arsa duka. Shi ne tantiri yanzu, azabar da ake ta cewa za ta zo, za ta zo ɗin nan, to yanzu shi ne zo ya tambaya akan ta. Shi ne Allah ce sa'ala sa'ilun bi azabin waqi'. This is a kind of a testification, abin da yake ƙara tabbatar da ingancin annabta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da mutum ya zo yana bayani ko kuma yana neman sani ko yana tambaya tare da manzon Allah, Ubangiji ne da kansa sai ya ba da reply na tambaya, to show you that shi Allah maɗaukin sarki ya turo, don haka bai bar kuma annabawan ba, yana bibiyan me yake fita daga wajensu, me kuma ake gaya musu suke sauraro na amsa. Haka wannan ya zo Shi da manzo Allah suke yi, amma gashi Ubangiji yana ya turo mala'ika Jibril cewa ga mai tambaya nan ya zo yana tambaya akan azaba wacce ake ta raya musu. An ce abu ana rayawa, kaga abu ne da mutum yake kaman ba tabbas. So bi azabin waqi', ana ta gaya musu akwai azaba da za ta faru. Shine Allah ya ce tabbas lil kafirina za ta faru, amma ga kafirai. Ma'ana in an ce kafira nan, wanda ya san gaskiya, ya ji gaskiyar, ya gane ta, kuma ya ƙibi, ya bijire mata, shikenan. To shi yasa wannan lafazin wasu za su ji kamar ana muzanta musu in an faɗe ta a kansu, tunda su ba su karɓi musulunci, suna kama abu. A hatta a musulman ma, idan mutum ya san gaskiya, ya ji ta, ya ya bijire mata, ya ƙin aiki da ita, to wannan kalmar kuma ta zo ta shafe shi ta nan. An gane ku? Ko da bata mai da shi gaba ɗaya ya fita musulunci ba, amma ya yi aiki irin na wanda ba musulmi ba. An gane ku? Sai zama alkufur dun alkufri kenan. Don haka musulunci yana da adalci, ko da wanda yake ba musulmin ne, in ya bijire, to shi ma wannan kalmar tana kai masa hari. An gane ko? Lil kafirina, illa na azaban nan kuma lil kafirin. Allah ya tanadin su ne, tanadin ta ne lil kafirin, waɗanda suka san gaskiyan suka taki. To laysa lahu dafi, idan ta zo kuma ta mutum ya fada cikin ta, to bai da wanda zai tsamo shi, kuma bai da wanda zai tsaya masa, duk gatansa ya ƙare. Min Allah, wani azabar kuma ba wai daga wajen manzon za ta zo ba, daga Ubangiji wanda ya turo shi. Bil ma'arij, ma'abocin, wato ma'abocin, an ce ma'arij kalma ce da malamai suka bata ma'ana da wato ma'arij yana ɗaya daga cikin yani alfada'il, falaloli. Allah ma'abocin falaloli, an-ni'am, ma'abocin ni'imomi, sannan ma'abocin wato al'uluwu, wato ɗaukaka da girma, subhanahu wataala. Wannan azabar za ta zo ne daga ma'abocin girma da matsayi wanda girmansa ya fi na kowa. Don haka kakkare ne wanda Allah ɗin ya turo, ka duba shi girman wancan, ka duba girman shi yake ba da ni'imar da sauransu wanda ya turo shi. Min Allah dhil ma'arij ta'aruju al mala'ikatu war ruhu ilayh. Mala'iku, wato har ma da mala'ika Jibrilu a cikinsu, sukan yi rashin su, wato su abin nan, su nemi su gana don ganawa da ubangijinsu. Suna zuwa don ganin ganawa da ubangijinsu. Fi yawmin kana miqdaru 50 alf sana. Ma'ana wannan zai faru ne ranar tashin kiyama. Mala'iku ga sunan, hadda ma mala'ika Jibril, duka za su zo su abin nan a gaban Ubangiji subhanahu wataala. Shine war ruhu, hadda mala'ika Jibril. Fi yawmin kana miqdaru 50 alf sana, a cikin wata rana wanda wato tsayinta da daɗewar wato awoyinta wato 50 alf sana, yana daidai da shekaru 50,000. 50,000 a rana ɗaya ne kawai, rana ɗaya ne tsayinta ya kai shekaru 50,000, 50,000 sana. Wato ana gaya musu ne cewa azabar fa ba irin wacce suke tsammanin nan ba. Dan in mutum ya faɗa cikin ta rana ɗaya fa ga tsawonta, to nan kaga sai mutum ya gane, in ya ce kwana ɗaya zai yi ma, to dai gashi ta fi shekaru 50,000. Eh, shekaru na duniya, eh, shekaru na duniya kenan inda yawa yawa. Fi yawmin kana miqdaru 50 alf sana, shekaru na duniya nake nufi. Fasbir, ya kai manzon Allah, ka yi haƙuri wanda ana muzanta maka, kana ƙoƙari ka ganar da mutane, ka ilmanta da, amma kuma kai ne abin tozartawa, kai ne abin wulaƙanta, kai ne abin kaskanta. Sai yasa kullum nake gaya mana mu yi ƙoƙari mu zama cewa ba ma kaskantar da bayan Allah. Kar ka taɓa yadda ka zauna tare da bayan Allah ka kaskantar da mutum.
Ka yi haƙuri duk yadda zuciyarka take hura maka, ka yi haƙuri, yana da wata daraja a wajen Allah. Shi wannan ɗin kai ne ya ɓatawa, amma ba mamaki darajar sa yanzu bata zube ba wajen Allah. In ka taɓa shi, to ubangijinsa zai yi fushi. To shi yasa duk inda ka haɗa mutane, kai ka rabu da su lafiya. Shi yasa ga wannan shine karantarwa addini. A cikin moto ne kuka haɗu, a matse ka nan, a taka kafa ka nan, wai wai, ka ji ana ta ihu a cikin moto, ayya, sai ka ji tausayin ma mai ihun ma, sai ka ji tausayin. Da yawa an shiga motar ba a fita ba ai. To amma kuma a ce ba a fitan ba, kuma ka riga ka cutar da shi da wasu maganganu, ka wulaƙanta, kuma duka ba ku fita ba, ga ku a gaban Allah, kuma za a bi mishi kadi na wannan mutuncin shi da kace. To me ribar? A gani ko ba ko wanda yake ba ku haɗa addini ɗaya ba ba. So haka ka'idar take, jama'a. Don haka a cikin moto ne, a gona ne, a meme da sauransu, kai dai ka yi ƙoƙari ko da kallo. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana, bai ce in ka kalli mutum da mummunan kallo ba, a'a, sai ya ce in ka kalli mutum da abin nan annashawa a fuskar ka kenan, kamar da murmushi a fuskar ka, to za a rubuta maka ladan sadaka. La tahqiranna min al-ma'ruf shay'a walau an talqa akhaka biwajhin taliq. Kakkare na aikin alkhairi, aikin da zai sa ka samu lada, aikin wato aiki na abin nan, yi wa Allah da'a, ko mi kankantarsa. Manzo Allah ce kai ko da ka dan uwanka ya kalle ka ya ga farin ciki a fuskar ka, ka ji farin cikin ganin sa. Manzo Allah ce kakkare na wannan, shi ma alheri. To ka gani, to irin wannan zamantakewan, ina kaga lokacin catar baki da wani, sai lokacin abin nan da sauransu, duk babu su. Sai mu lura da kyau haƙƙin mutane. To na law yaftadi min azabi yawm idin bi bani ko yubassarunahum. A ne fasbir, kai haƙuri ya kai manzo Allah. Nace ana ta cutar da manzo Allah, a ce shi ma hukaci, shi kaza kaza. Mun karanta a nun aiko nun wal qalami wa ma yasrun ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Saboda ana cewa manzo Allah majnun, kuka ce sai kafirai sun ce kai ka zo ka gaya mana me ka zo da shi. Sai ya manzo Allah ya zo yana karanta da yana gaya, sai Allah tafi innaka la majnun. Wa qalu ya ayyuha sahib, wa qalu ya ayyuha alladhi nuzila alayhi dhikru innaka la majnun. To Allah ya saura. To a da kai cire duk mai isar wato ya kuma kwana da sanin cewa za a muzanta mushi. Wannan ma ayar ta karanta inda babar manzon Allah, amma Allah ya gaya masa cewa fasbir, yi haƙuri. Amma haƙurin kuma ba irin in ka gan shi an jima ka tuna ka masa mummunan kallo ba, sabaran jamilan, haƙuri wanda in an yi shi babu tuna komawa a tuna da baya. An gane ko? Innahum yarawnahu ba'ida, suna maka wannan izgilancin, ya zo yana tambayan ka wai azaba mai raɗaɗi ta same su, kaza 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 kaza. Allah ya ce izgilanci ne wannan, amma su suke ganin wai lokacin da za ta zo ita azabar yana da tsayi a wajensu. Innahum yarawnahu ba'ida, su suna ganin abin da nisa ne. Wa narahu qariba, Allah ya ce muku ni ko wannan ganin shi gashi nan kusa kusa kamar ma ya zo. Wa yawma takunu sama'u kalmuhl, ne ranar da ita sama za ta tsatsage ta zama kaman abin da yake wato fafurarriyar abu. Yanzu ga ta nan seal haka, amma yanzu ranar tashin kiyama ya zo haka za ga ta zama hole haka, ramuka ne za ga ta ko ta ina saman ta riga ta bubbuɗe. Shi sa wata suran sai ga za ga an ce maka mala'iku za ka gansu a gefe gefen saman a mammakale da sauransu. In ka karanta wasu ma'idatul buruj, to shine a nan a wasu sama'i nan wata yau mata kunu sama'u kalmuhul, ranar da saman za ta zama kaman wata rumfa wanda aka tsatsage abin nan ta tsatsage a bubbuɗe. Wata kunul jibalu kal'ihn, ita shi kuma dutse za ka gan shi wato ya nike kaman toka. Ana gaya musu ranar har da ma kwatancenta, tunda suna ƙareta azabar cikinta ne, to ga ma yadda za ta kasance. Wala yasalu hamimun hamima, in ta zo masoyi na kusa bai da wato bai da wani abu da zai tambaya ya samu biyan bukatarsa wajen masoyinsa. Ma'ana masoyinka ba zai iya baka taimako ba rana.
Saboda ɗanka ne shi, ko kuma kai mahaifi ne, mata ce, da sauran shugaba da sauransu. Saboda haka mutum zai shirya wa kansa. Yubassaruna, Allah ya ce kuma ga su nan suna ganin juna, shi ɗin yana ganin ɗan uwansa ɗin, amma Allah ya ce keɓe, ma'ana banda muminai a wannan lokacin, domin muminai ka illa ƙilan salaman. To nan kuma sai Allah ya ce mujrimai ne, irin wannan wanda ya zo yana tambayan. Sai Allah ya ce ya waddul mujrim, a nan wanda ya zama mujrimi, bujirarre, mai bujirewa dokar Allah da kula da kaskantar da ƙaryatawa, to nan zai yi buri, zai marmari, law yaftadi, ina ma a bashi dama ya fanshi kansa, min azabi yawmi idin, saboda azabar wannan rana. Kai da za a bashi dama ma a ce masa bibani, ya kawo 'ya'yansa gaba ɗaya, shi ya kuɓuta shi kadai, zai yi haka. Amma Allah ya ce babu. To haka za mu ji wa sahibati da sauransu. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik, wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.